Ba a ganin sa da ido. Tayyib. Hadasi ba a ganin sa da ido, ba iya kuma taba shi. Shi yana kan a gangan jikin mutum, ma'ana wata siffa ce wanda ba iya ganin ta. An gane, wanda take tare da kai. In baka kawar da ita ba, to ibadar ba za ta inganta ba. Kamar misalin in babu arwalla, hadasi gare ka. Kenan sai ka ɗauke wannan hadasi. Ya ake ɗauka shi? A yi arwalla. In na janaba sai an yi wankan janaba. Wannan wani abu ne wanda shari'a ta tsara shi, ma'ana ba abu ba ne wanda kana iya ganinsa a zahiri ko kana iya taɓa shi. Amma shi najasa abinda ana iya ganinsa, ana iya taɓa shi da hannu, kamar bawali, ba haya, duk ana ce masa mi? Najasa. Mutum yi sallah da hadasi, ko bayan shekara in yi tuna, dole sai ya mai da sallah, sai ya mai da sallah. Amma in yi sallah da najasa, bayan ya salamce, sallar ta inganta. Wannan shine bambanci mi hadas da kuma mi najasa. Yawwa, hadasi kenan mi ba a ganin sa, sai an kawar da shi. Don wannan wani abu ne wanda shari'a ta tsara shi, ba ka iya kasa tunaninka a ciki. Allah samu gani. Da aka ce ghayru izalati khafsin, kenan kawar da najasa ba sai an yi niyya ba. Yanzu misalin idan mutum tufarsa bawali ya zuba akan tufa, idan ka shanya ko ta faɗi a cikin ruwa, ta tsarkaka da kanta, ba sai ka yi niyya ba. Wa ghusl kitabiyya.